الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkamu da arzikin haɗuwa a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan masallaci na Ali ibn Abi Talib da ke cikin tsakiyar wannan gari na Damagaram a nan jihar Zinder a kuma jamhuriyar mu ta Nijar. A yau muna 10 ga watan Ramadan. Hijirar shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 1 ga watan Ifril ko? Shi a wannan Abril yana da kwana ɗaya. Yau muna da shekara 2023 lissafin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Za mu tashi a aya ta 30 a suratul Ghafir. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qala alladhi amana ya qaum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Wa qala alladhi amana, wannan wanda ya imanin cikin mutanen Fir'auna sai ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na. Kaga usulubi na wa'azi, ya jayo su ya nuna musu ƴan uwan shi ne, bai ce musu ba ya ku kafirai ko ya ku azzalumai ko ya ku fasikai, wanda duka wannan din sun sufata da siffa, amma bai kira su da haka ba tunda yana so ya ba su saƙon da za su karɓa. Sai ya ce musu ya qaumi, kamar yadda sahibul yasin da ya zo sai ya ce musu ya qaumi tabi'ul mursali, ya ku mutane na ku bin manzo. Kaga bai ya san sun ƙaryata manzannin, kafirci ya tabbata gare su, amma tunda yanzu ana kiran su ne mai yiwuwa su gyara su taho. Da haka shi ma sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, ni ina jin tsoro gare ku, misla yaumi al-ahzab, kwatankwacin irin abin da ya samu ƙungiyoyin jama'a da suka gabata. Al-ahzab kamar ka ce ƙungiya, hizb, ƙungiyoyi, kamar wani yanki yanki na jama'a. Kenan irin mutanen Annabi Nuhu, kaga jama'a ce guda suka ƙaryata annabi, Allah ya azabtar da su ya hallaka su. Aka zo bayan su aka yi Adawa, Allah ya hallaka Adawan dalilin ƙaryata Annabi Hudu. Bayan su aka yi Annabi Salihu, ya zo ma Samudawa, Allah ya hallaka su Samudawa ɗin dalilin ƙaryata Annabi Salihu. To an yi irin wannan da yawa mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Lut. To shine yake ce masa ina ji muku tsoron kwatankwacin abin da ya samu ƙungiyoyin baya ko al'ummun baya ya same ku. Sai ya lissafa su ya ce misala da'abi
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد.
Ya ce misalin da mutanen da nake nihi muku kwatankwacin mutanen Annabi Nuh da Annabi Hud, su ne Adawa, Wa Samud, da Samudawa, mutanen Annabi Salihu, walladina min ba'dihim, da ma al'ummomin da aka yi bayan waɗannan, an yi wasu annabawan, al'ummar ta ƙaryata su kuma Allah ya hallaka su. Ku gane irin su ne, irin wannan abin nake gudun ya same mu. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah baya nihin ya zalunci bayi. Ba wani abin da za a yi a ce Allah ya zalunci bawa, kuma Allah bai ma da nihin zalunci. Allah da kanshi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci a karan kaina, waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na sanya zaluncin nan tsakankanin ku abin haramtawa, kar ku yi zalunci. To idan ko haka ne, duk abin da kaga ya same ka kai ka ja, to ya kamata ka yi alkhairi dan alkhairi ya same ka. Sai ya ƙara ce musu
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, lalle ina ji muku tsoro, yawma tanad, ranar da za a rinka kiran juna, ranar da ake kira, ina jin tsoron wannan azaba ta zo mana. Akwai wata azaba wadda take zuwa a ranar kiyama, shine yawmat tanad. Tanad sunaye daga cikin sunayen kiyama, dan kiyama ita ce in ta zo za ka ga mutane suna kiran junansu amma babu wurin gudu. Ko kuma rana ce da za a zo a auna kayan bawa. Wa yunadul munadi, sai wani mai kira yayi kira, sai ya ce idan aka ɗora kayanka a sikeli, sai alkhairinka sai ya rinjayi sharrinka, sai a samu wani mai shela sai ce ku saurara jama'a, kowa zai ji a filin kiyama. Ka diba irin al'ummar suka haɗu, da na farko da na ƙarshe, kuma da mala'iku da aljanu suna wurin. Sai ce wane ɗan wane na gari kaza an auna sikelin shi, ladan shi ya rinjayi zuriyin shi, ya samu tsiran da ba zai ƙara talaucewa ba har abada.
Alhamdulillah, masha Allah. Kai Allah. Tsare.
Sai a ɗora na wani, shi kuma sai zinihin ya hilada, sai ce wane ɗan wane ya yi tsiyar da ba zai ƙara ba arziki har abada. A faɗi sunanka da garinku da adireshinka. To kaga an kira ka. Ko kuma yawmat tanad, rana ce da ‘yan wuta suke kiran ‘yan aljanna, kamar ƙaƙa su ce musu an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Ya ku wane da wane, daman dan wutai ai a gari guda aka zamna, yanki an yi harka ko, sai ce wane. Kuma akwai in ana buƙatar sadarwa, dan aljannan yana buƙatar yayi magana da dan wuta, zai samu magana, kuma dan wuta ya ji magana, kuma magana ce wadda ake ana gani, kamar dai yanzu ai kaga akwai call video ko? To haka zaka gani. To idan aka yi haka suka ce an afidu alaina minal ma'i, ku taimaka mana da wani da ruwan sha, aw min ma razaqakumullah, ko kuma abin da Allah ba ku na arziki na abinci. Sai yan aljanna su amsa musu ce inna Allaha
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Ce lalle Allah ya haramta abincin aljanna da ruwan aljanna ga kafirai, ba za ku samu ba. Kaga ai kira suka yi ko, kaga yawmat tanad kenan. Ko kuma yawmat tanad shine an tilkumul jannati allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Wa yunadi, a kira yan aljanna suna cikin aljanna, hina yadhabahu al-maut, sanda aka yanka mutuwa, dan za a zo da mutuwa tsakankanin wuta da aljanna. Sai a kira yan aljanna a ce ya yan aljanna, sai su ce labbaika rabbana wa sa'adaika. Ya kira yan wuta a ce ya yan wuta, su ma sai su amsa. Sai a gwada musu mutuwa ce kun san wannan, su ce mun santa. Yan aljanna su ce mun santa. Menene mutuwa ce? Ita ce ta karɓo mu muka zo na har muka shiga aljanna. Sai a nuna ma yan wuta kun santa, ce ƙwarai ko ita karɓo mu daga duniya muka zo nan muka shiga wuta. Sai a ce to me shawara, a kashe ta ko a barta? Yan aljanna ya ce a kashe ta saboda ya zamanto ba mu da barazanar komi. Yan wuta ya ce a ƙyale ta saboda ta zo ta bar ta ɗauke mu daga nan ta maida mu inda za ta maida mu huta daga wannan jarabar, dan mutuwa ta fi matsayin mu. Kaga yanzu an samu me group biyu, wannan ya ce a kashe, wannan ya ce a bari ko? Yanzu sai Allah ce to ni kuma zan yi muku shari'a ta adalci. A duniya sanda na kira bayina A gaibi ba su ganni ba, ba su ga aljanna ta ba, su ga wuta ta ba.
Suka yi imani da ni.
Mumine suka yi imani da ni, suka gasganta ni, ku kuma kuka kafirce mini wa ƙaryata ni. Don haka yau ni ma zan goyi bayan mumine. Sai a yanka mutuwa, sai a ce don haka ya ahlal janna khuludin bila maut, ya 'yan aljanna ku dawwama ba mutuwa, ya ku 'yan wuta kuma khuludin bila maut, ku dawwama ba mutuwa. Kowanne in ya je kenan ya dawwama dindindin. To a nan ne za a kira su a ce musu an tilkumul jannatu uristumuha, wannan aljanna ita ce wadda aka gadar da ku ita, tamkar yadda in mutum ya ci gado bai tunanin wani abu ya biyo baya, mai gadon da bai tasawa, wani bai cewa nashi ne, naka ne, dan kowa san kai aka haihuwa, bai yiwa a ce kuma wannan gadon wani ya ƙwace maka. Bima kuntum ta'maluna, sakamakon aikin da kuka yi. Wasu ka ce yunadil yawma yunadi yawma tanad, ana nihin yawma tanad ranar da mala'i wannan mutane za su firgita idan suka ji ƙara na jahannama ta yi irin wani ƙara, don jahannama za a zo da ita da lizzami 70,000. Kowane lizzami ƙwaya ɗaya mala'ika 70,000 yake riƙe da shi. Jama'a, 70,000 sau 70,000 nawa kenan? Mala'ika miliyar 4 da miliyan 900, haka ne? To waɗannan ne wasu ke riƙon jahannama, amma tana neman kubce masu, suna riƙe da kyar kamar da kake riƙe dokin da ya ƙarinka.
Kuma ga ƙarfin mala'ika.
Kuma ka tuna ƙarhin mala'ika ba ƙarhin ɗan adam ba ne, kowanne zai iya tallaba duniyar mu. Bari in barka, zai iya ɗaga garin da Magaram haka yayi kan tahi da shi a yi wata bai san ba ana yi. Ƙarfin shi ya kai haka. To me kake ganin miliyar 4 da wajen miliyan 9 su zo su riƙe abu tana fusga, me kake ta mahanin ƙarfin ta? To idan ta yi wannan tsawa, ta yi wani ruri, daman tana da zafirin wa shahiq. In ta yi ruri, mutane suka firgita, musamman kafirai, hankalin sai tashi, za su fita a guje. Sai sun je ƙarshen yamma, sai mala'iku su wani ba su iske komai, su iske mala'iku su koro su. Duniya ta yi lebur, ba wurin da za ka laɓe. Sai a dawo da su, sai a shi ne yau matanad, ran da za a kira su a ce musu ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا.
Min aqdar samawati Sai a amsa.
لا تنفذون إلا بسلطان.
Ranar da za a kira su a ce musu ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, in istada'tum, idan akwai mai iko, akwai mai dama, kun ga sarari, an gane ko?
In istata.
Idan kun samu dama an tamfizu na gudu min aqdar samawati wal ardi, ku duba a cikin sasannin sama ko ina, ku duba duk ƙasa inda ko ina a duniya, in akwai wurin gudu ku dai ku gudu, in akwai wurin ɓuya ku je ku ɓuya. Sai a amsa musu a ce musu la tanfizuna illa bi sultan, ba mai iya samun gudu daga nan sai da hujja ta addini, ya zo ma Allah bi kalbin salim, da zuciya kubutatta daga tsahi da shirka da saban Allah, mala'iku su raka shi zuwa gidan aljanna. Iya wanda zai iya samun tsira kenan. To wannan shine yawmat tana. Sai Allah ke cewa
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yawma tuwalluna mudbirina, rana ce da mutane suke ba da baya, mudbirina sun juya baya, suna guje, suna neman mafaka ranar da babu mafaka. Allah ya ce musu malakum minallahi min asim, ba ku da wani mafaka inda za a kusa ku sami tsira, ku sami inda za a ba ku mafakar siyasa daga Allah.
Min
Allah ne kaɗai zai iya ba ku, Allah ne kuma ya ce a kamo ku. Da aka ba magana mu tsira. Wa man yudlillah, duk wanda Allah ya kaddara mishi bacewa a ɗabi'ar shi, ai man khalaqa Allahu fi qalbihi ad-dalal, wanda Allah ya halitta a cikin zuciyar shi da bata, fala hadiya lahu, ba mai iya shirye da shi. Ko me zaka ga mishi ba zai gane ba. An gane ko? Man yudlillahu fa ma lahu min had. Sai Allah ke cewa
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلكت حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Kazalika.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Wannan bawan Allah mumini ali fir'aun shine ke ma mutanen shi wa'azi ba. Yace ya wannan kutina wala qad ja'akum Yusuf min qabl. Ai Annabi Yusuf ya zauna a wannan garin na Misra, domin ai a ƙasar Misra ne Fir'aun ya zauna ko?
Na'am.
Kuma wannan gwagwarmaya da ake a ƙasar Misra ne, Egypt din yanzu. Ko? To a wannan wurin ne, wannan ƙasar ce ake wannan magana. Yace Yusuf ya zamna a nan. Akwai wanda suke cewa shi wannan Yusuf din yana nihin Annabi Yusuf, wanda shine abin da malamai suka yi faɗi, suka ce Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, domin shine ya zamna a Misira bayan da an saida shi a bawa, an kai shi kaso, sarki ya mawarki ya ga ramammun shanu bakwai da masu ƙiba bakwai da zangarniyar hatsi mai ƙwaya bakwai da zangarniyar hatsi mai soshiya mara ido bakwai. Kuma da aka tashi haɗa da wannan ramammun shanun da masu ƙibai, wa kake tsammanin ɗaya ta kaɗe ɗaya?
Mai ƙiba aka yi to.
To sai mai rama take haɗe, take kaɗe ɗaya ta dala kaɗe mai ƙibai, ta fi ƙarfin mai ƙibai. Wannan abin ya bashi mamaki, ya ce kai, akwai abin da ake so a gano da ni. Sai kiran malaman shi na fada ya ce kuma na bayani. To ba su sani ba, madin su ce ba sani ta suka yi kaya a diga su a hala. Yayayen barci ne wannan, ai karkawa da mu da shi. To akwai wanda suka zauna da Annabi Yusuf a gidan kaso, shi ya ga Yusuf ya samu fasara mawalki. Sai ya ce ina da mai maka fasarar mawalki, aikanna a gidan kaso akwai wani wanda ya kware. Da ya je tambaye shi sai ce mishi i za a yi damana ta shekara 7 ana samun abinci, a yi fari na shekara 7 a yi yunwa. Sannan bayan wannan shekaru 14 da aka yi, wasu bakwai masu daɗi, bakwai marasa daɗi, za a yi kuma wadda za ta zo daga baya ta arziki. Don haka abin da za a yi, a yi tattalin abinci a tara, don in ba a tara ba abinci aka yi wasa da shi, waccan bakwai ɗin za ta yadda ka ga wannan saniyar ramamma tana kaɗe mai ƙiba, haka za da kuna da abinci za a zama ba ku da shi.
قال تزرعون 7 سنين دأبا.
To wannan shine abin da Annabi Yusuf ya yi, kaga ya zamna a garin aka ba shi makami. To malamai suka ce shine ake nihan wa laqad ja'akum Yusuf min qablu, ay min qablu Musa, bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu. Yusuf ya zo cikin wannan garin yana fassara mafarki, sannan ya yi hukunci na adalci dan ya riƙe mukamin ministan economic, kuma ya sa economic din ya ci gaba, kuma ya gaya musu za a tattalin noma, yadda za a yi wannan noma, yadda za a adana abinci. Kuma da aka bi tsarin shi aka sa shi wannan ministry a wurin, an ci nasara ba a samu matsala ba. Kuma ya zo musu da hujjar cewa arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar. Yanzu ababan bauta daban-daban, wani Allah shi kaza, wani waliyin shi kaza, wani kaza yake bi, wani gunki shi kaza, shi ya fi dacewa ga al'umma ko Allah ƙwaya ɗaya da halicci kowa da komai? Amma duk waɗannan abubuwan fa ma zurfin fi shakka, ba ku gushe ba kuna shakka, kun yarda dai da abin da Yusuf yake faɗa, in na duniya ne, in na mafarki ne, gaskiya ne, amma na kaɗai ta Allah wannan ba ku ba. Haka kuka rayu da Yusuf ɗin nan, ba ƙaruwar da kuka yi ba ishi kuma irin wa abin da bai muku ba, har ya koma ga Allah ba ku zama musulmin kirki ba. Domin in ka lura duk zaman da Annabi Yusuf ya yi, ba a ce maka wannan ƙasar ta musulunta, gashi mai mulki ne amma ba su musulunta ba. Shi dai yana addinin shi, ‘yan ɗaiɗaikun ƙila na kusa da shi suna yi, amma sauran gwamnati da ‘yan ƙasa dukkanin su gumaka ake bautawa. Haka Yusuf ya daure zama da su. An gane ko? Kuna shakka min ma ja'akum bihi, cikin abin da ya zo da muku da shi. Hatta idza ahlaka.
حتى إذا هلك
Hatta idza halaka.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Har san da Annabi Yusuf lokacin shi yayi na mutuwa, Allah ya karɓi rayuwar shi. Qultum, ya ku kuma kuna cewa lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasula. Ai ba an ƙara bayan wani annabi kaman shi ba, an ƙara ba. Wannan mata cikin shakka ne. Ba Allah ke yi ba. To annabi nawa ya biyo bayan Yusuf? Allah ce kadhalika yudillillahu man huwa musrifun murtab. Haka dai Ubangiji yake batar da wanda yake musrifun, Mai ɓanna ta hanyar shirka, murtab, mai shakka ga abin da Allah ya aiko ko manzanni suka zo da shi. Wasu malaman suka ce wannan wani Yusuf ne dan shi wannan Annabi Yusuf. Suka ce shi Annabi Yusuf din ya aihi da an sa mishi Yusuf. Shine Yusuf bin wannan Ifra'im bin Yusuf bin Yaqub. Ifra'im shine dan Annabi Yusuf, shi kuma ya aihi da Yusuf. Yusuf din an maida shi annabi manzo, an aiko shi ya shekara 20 cikinsu, amma ba su gamsu ba. Kaga wannan sura ta ba mu labarin wani annabi da mu ba mu san shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yana daga cikin annabawan kila da ba ambata mana ba.
Gaskiya ne.
Malaman tafsiri suna hikaito wannan, amma Allahu a'lam. An gane ko? Amma dai abin da ya shahara dai wancan Yusuf da ya zamna wanda muka sani shine. Sai Allah ke cewa mi?
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Alladhina yujadiluna fi ayati Allah, lalle waɗanda suke jayayya da ayoyin Allah, bi gairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja ba da ta so musu. Ai daman ba hujja ma da ta zo maka ta saka yi jayayya da ayoyin Allah. Wace hujja zaka samu ta jayayya da ayoyin Allah? Sai dai ƙarya. To waɗanda suke haka, ayyujadiluna fi ayati Allah, suna jayayya da ayoyin Allah. To waɗannan mutanen kabura maqatan inda Allahi, abin nan da suke kyamashi ta girmama a wurin Allah. Wa inda alladhina amanu ko? Haka kuma kyamar wannan abin ta tabbata a wurin waɗanda suka yi imani. Lalle duk masu imanin duniya suna kyamar mutumin da yake ƙaryata Allah ko yana jayayya da ayoyin Allah, ba sa jin daɗi. Haka kuma Allah baya son wannan. Kazalika Allah ce kamar haka dai ya Allahu, Allah yake yin rufi. In an ce at-taba'u, kaman a rufe wannan masallacin, ba ga kyaure ba in aka rufe ko, to bai zama ba at-taba'u, sai an sa siminti a ɗan ƙohohin nan an liƙe ta yadda iska bai shiga bai fita, ta yadda ake liƙe ababen da ake ajiye amfani ko? To irin wannan shine at-taba'u. Idan aka ma zuciyar mutum haka, an rufe ta da saɓon Allah. Daman yadda ɗabi'ar ɗan adam yake, zukatan ɗan adam ko zukatan mutane yau da gobe akan bujuro musu da saɓon Allah. Wanda ya riƙe wannan saɓon Allah ya yi, sai a ɗiga mishi wani ɗigo na baƙin zinihi a cikin zuciyar shi. Wannan abin yana ƙaruwa, kana ci gaba da saɓon Allah, baƙin yana ƙaruwa har ya kai ga zuciyar mutum ta zama baƙa gaba ɗaya, wannan abin ya lulluɓe ta. Mumini kuma wanda bai yi saɓon Allah ba, kaga babu ɗigon da aka daga mishi, zuciyar shi fara ce. To wannan zuciya da aka lulluɓe da wannan saɓon Allah ɗin ta samu addaba, ta samu alkhatamu, wanda Allah ce khatamallahu ala qulubihim. To idan aka samu addaba, an lillike ko ina, kuma aka alkhatamu aka rihe ko ina, aka yi addaba aka wallace ko ina, aka yi sudur, shikenan yanzu zuciyar ta zama wani abu na cikin ta ba zai fito ba. Haka ne? Kuma wani abu daga waje ba zai ratsa ya shiga ba. Sharri da ke cikin zuciyar na ƙin Allah da ƙin addinin Allah, babu ƙofar da za a bi ya fito. Alkhairin da ake gaya mushi kuma babu inda zai bi ya shiga. Sai zamanto ko an mushi wa'azi ba zai gyaru ba, in ma an yi shiru ba zai gyaru ba. Shi sai zamanto kifaffe kamar yadda ka kifa moɗa. Idan ka ji ta moɗa, idan da za a zo da tano guda na ruwa ana zubawa bisa moɗa gice, in wannan tanan ya ƙare, akwai abin da za a samu a moɗan nan? Babu komi. Haka idan da za ka luma moɗa a gice cikin teku ka tsamo ta, wala ba ta da komi.
Haka ne.
Tana gice ka danna ta cikin teku, ta je har ƙarshen tekun kuma ka tsamo ta, haka za ta shiga banza ta fito banza. To haka irin mutanen da Allah ya tsaba'i akan zukatansu, Allah yake wannan ɗinsu ba sa gane gaskiya. Ala kulli qalbin mutakabbirin ko? Akan dukan zukatan waɗanda suke mutakabbirin, masu tsananin girman kai, Jabbar, wato masu tsananin jiji da kansu.
Jabbar.
Ga girman kai na rashin karɓar gaskiya, ga kuma suna ganin kowa banda su banza ne. Domin jabbar, aljabbar shine Allah, siffa ce ta isa da ƙasaita wanda ɗan adam idan ya siffanta da wani ya zama kafi. Kai in ka zama jabbarin anidin ka halaka. Amma shi Allah siffar ce saboda yana abin da ya ga dama, bai buƙata wurin kowa, kuma yana da isa da kanshi. Shi ya sanya aka ce wannan girman kai rida'i, Allah ce mayahina ne, wanda duk yayi ja'in ja da ni da shi sai na karya shi. To irin waɗannan su ne zaka ji ana ma mutane wa'azi ba sa ganewa. Ka yi mamaki kai da ka gana yanzu abin nan da aka faɗa hasken shi kamar rana ƙarfe 11, amma mutane ba su gan shi ba? Eh, ka gode ma Allah, arziki ne Allah maka, ba za su gan shi ba. Domin Ubangiji ya gaya mana bayan da suka yi sabo ya la'ance su, la'antan nan ta ja musu ba su fahimci gaskiya ba a duniya. Qul a unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum masubatan ko sai yake cewa menene?
Allah ana
Man la'anahu Allah
wa ghadiba alayhi.
Wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abada dagut. Kaga waɗannan mutane Allah ya la'ance su, ya hushi da su, ya nisanta su daga rahamashi, sannan ya sanya a cikin su akwai aladu da birrai. Malaman tafsiri suka ce Allah ya mayar da su aladu ne ta siffas, wasu kuma Allah ya mai da su birai ta siffas. Za a ga mutum a tsaye mutum ne, amma da ya tunkaro gidan shi kuma ya zama biri, a garin su kawai biri ake gani. Haka Allah halaka su. Shi yana ganin shi ne wani, amma duniya ɗiyan shi da ƴan uwan shi duk biri suke gani. Za bari biri ya shigo masa gida? Wallahi haka suka kore su kai suka mutu. Sai malamai suka ce to ba wai Allah ya daina irin wannan canza siffar mutanen ba. Har yanzu Allah na iya canza siffar mutane ko kuma ya canza ɗabi'a ka ta koma irin ta dabbobi. Kuma shi ya fi faruwa a yau. Za ka ga mutum a tsaye cikin taguwa da wando da hula kamulin mutum, sai in yi wani abu ya ga da shi da ɗan akuya da ɗaya.
Kai, subhanallah.
Domin za ga ya riƙe mace yana neman yin zina ita, idan dabba za ta sha'awata ta tashi za ta yi jima'i da ‘yan uwarta dabba, tana gan wannan mutane ne sai ta nemi wani. To za ga mutane ma suna irin wannan. Me bambanci da akuya? Me bambanci da kare? Me bambanci da jaki? Kaga siffar ta mutane, ɗabi'a tawa ta dabbobi. Shi ya sanya yadda zaki zai yi tsalle ya dira kan gada ko barewa ya farka mata ciki ya fara cin hanginta tun da ranta bai wuta ba, haka shi ma zai je ya kan uwarwa da wabi ya tsare gida da bindiga ko titi da bindiga, fa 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 fa. Wai kuɗi ne yake hannun wani ya kashe shi, shi wannan talauci ne ya dame shi, kar talaucin ya kashe shi, to bari ya je ya kashe ran wani ya ɗauko kuɗin wani dan shi ya rayu. Da Allah ya mace da wancan zaki. Yanzu wannan zaka rasa cikin ƴan adam, in ana shawara wannan ya ka shawara a ɗauka, wannan ba ɗan adam ba ne, kamar shi ce ta ɗan adam, amma saɓan shi da Allah da tsinewar da Allah mishi ta maida shi ya koma dabba, amma da cikin mutane. Da haka duk halin shi na dabba ne. Yadda ga in ɗan tsako aka jefa wani abu, in su 100 ne, in ɗaya ɗauka, da uwar da ƴan uwan suna bin shi cece cece cece, bai ya samu ba inda zai tsayawa ya ci, bai so su ci. To haka za ka ga mutum aka sa shi aiki, ya tara wancan ya ɓoye, ya tara wancan ya ɓoye, duk ya sace kayan al'umma. Wallahi kayan ƴan kai lissafi, idan da za a ce kullum, ku duba miliyar 1, kullum ka kashe jika 50, Sai ka shekara sama da 40 bakka neman komi. Eh? 50 ko? Sai ka shekara 50 kullum gari in ya waye ka hudo sankan timilin ka kashi. Sai ka shekara 50, to sai wani aka ce ya saci miliyar 100. Tsakaninku da Allah nan a yanzu wanda duk suke sun kai shekara 40, ana tsammanin sun sake 50 gaba.
A'a.
To muƙaddara za su sake 50 gaba. Suna lattijawa za su ta kuma suna lattijawa. A lokacin da kake ɗan shekara 19, tsakaninka da Allah kana jin ɗanɗanon abubuwa. Jinka ya rage, ƙarfinka ya rage, ganinka ya rage, jin daɗinka ma ya rage, abin da za ka ci ma baka jin daɗin shi. Kuma kai ne kake tara abincin da za a ci shekara 200, 300. Saboda baka da kunya, baka da mutunci, kuma a karkara ko a cikin danginka na wajen uwa da wajen uba, ga wannan ya neman abin da zai ci ya karatu, ya neman abin da zai ci ya sana'a. Ga yara na suna gararan ba a titi su samu karatun da za su yi, sana'ar da za su riƙe kansu, su riƙe iyalansu. Kun yi shu, an ƙyale ba wani mai wannan ɗabi'ar. Wannan dan Allah ta dabba ce ko ta ɗan adam ce? To haka za ka samu mutane a cikin jama'a amma suna da ɗabi'ar dabba. Menene ya kai saka saban Allah? Kuma wallahi ba zai gane ba. Duk abin da za ka faɗa a ba ƙauye ke ganin ka wai baka waye ba ne, tunda ai kai baka taɓa satan miliyar ba, ya ma ka san yadda kuɗi suke? Ba kuma imanin da yake ganin zai iya hana yin cuta ko sata ko kashe mutum. To wannan ɗabi'un dabbanci ne. Sai Allah ke cewa mi?
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa qala fir'aunu, yanzu duk wannan mai wa'azi ya gama wa'azin shi. Fir'aunu yana so zai yi magana don ya warware wa'azin duka. Amma yanzu irin bayanan nan da wannan bawan Allah ya jero mai tsari, mai cike da hikima.
Na tsari ba.
To Fir'auna zai jero wani bayani ne wanda zai nuna wannan abin ƙarya ce, Allah babu shi.
Bai Isa ba.
Bai da wannan bayani. Sai dai ya bar wannan bayanin ya shiga wani abin daban. Ana magana a gabas ya koma yamma yana wata. Wa qala fir'aun, sai Fir'auna ya ce ya Haman, ya kai Haman, ibni li Sarhan, aje a nemi a ba da kwangilar gina wani katafaren gini mai tsananin tsawo wanda zan hau, la'alli ablugul asbab, wanda zai yi sama ƙwarai sai ya shiga cikin sasannin sama. Asbaba samawati, cikin wannan ƙohohin sammai nake so ya je ginin can sama. Fa attali a ila ilahi Musa, in hau in gana tsinkayo Allah Musa. Wai ma da gaske ne Allah nan akwai shi, bari in hau in gani na ko gan shi.
Wa inni la adunnuhu.
Yace in wa inni la adunnuhu kadiba, dan ni ina tsammanin Musa ba da gaske ba ne, bai da wani Allah, ni ne Allah shi kawai butulci ne ke ni.
Kai.
Allah ce wa kadhalika, kamar yadda rabba Fir'auna an faɗi gaskiya ya rusa gaskiyar da zancen banza, wanda ya ga zancen banza ne.
Kwarai kuwa.
A maka gini ka hau, ka je ka zo da ƙarya, ni zaka cewa shine maganar da cewa mutanen mu ku tuna abin da ya samu al'ummar da, ku duba an yi kaza an yi kaza, wannan zai warware wancan?
Kalla.
Allah ce to kamar yadda kaga haka din, zuyyina li fir'auna su'a amalihi, haka aka ƙawata ma fir'auna mummunan aikin shi. Wa ya ƙawata mishi? Shedan. Domin idan kai nisa da gaskiya sai shedan ya zo kusa da kai. Idan ka kusanci gaskiya shedan ya yi nisa da kai. To tunda ya bar gaskiya shedan ya zo kusa da shi, yake ƙawata mishi waɗannan miyagun ayyuka, shi ma ya mishi wahayin shi ya ce ce kaza.
Wasadda an sabil.
Wasadda ko wasudda an sabili. Shi shedan ko kuma fir'auna din da irin waɗannan maganganun da wannan wahayin da shedan yake ma fir'auna, shi kuma yake gaya wa mutane Da irin wannan maganganu aka kange mutane daga fahimtar addini. Fir'auna ya yi wasa da hankalin mabiyan shi, da ƙarfin tattalin arziki da Allah ya bashi, da ƙarfin soja da Allah ya bashi, da ayyukan raya ƙasa da Allah ya mishi. Dan ba a ce ba gwamnatin Fir'auna ta samu matsala, ba maganar rishin aikin yi, ba maganar rishin sana'a, ba sai ta ciwo bashi ba, ba wanda ce da tana da abincinta, tana da komai, tana da tsaro. To wannan abin ya yi amfani da shi wanda ya nuna ma talakawa shine Allah. Domin da farko Fir'auna ya ce abu ya yi gumaka ce a bauta musu. An yi tsawon zamani ana bauta ma gumaka, sai ci to yanzu ga wani maraƙi nan shine abin bauta. Aka ci gaba da bauta ma shanu. Bayan daga ƙarshe sai ya yanka shanun kuma ya ce to a bauta ma wani abin daban. Kuma daga ƙarshe ce kai duka ma ni ne Ubangiji. Kuma mutane suka yarda akan haka. Kai yanzu mamaki kake Fir'auna ya wannan ko? Da Allah kar kai mamaki. A nan da magaran akwai wanda ya ɗauki ɗan adam Allah. Yau abin mamaki? Ba kanka ne wahala kake kai dan ana gana ganin kamar labari ne. Wai ya za ka yi da hankalinka? Ai ka gane ba wani hankali. Idan aka ce maka mutum Allah bai bashi ba imani, hankali bai iya amfani shi. Domin hankali bai amfani sai da imani. Imani ko ba a shan shi kawai a ruwa sai da ilimi. Shi yasa da hankali da ilimi tare suke tafiya. Ɗaya bai amfani ba sai da ɗaya. Kamar gani ne da haske. Ka taɓa ganin ganin ka zai maka amfani babu haske? Cikin duhu ko mun ganin ka yake ta lalaba abu jikinka ba gan shi ba. Baka gani ne?
Ana gani.
Amma da an haska maka hotula sai ta yi amfani da ganin sai ka ga abu. To duk hasken hotula ko da rana ce, idan mutum bai da ido ya ga abu?
Duk ɗaya ne.
Kenan da gani da haske suna da alaƙa, duk da abu daban-daban ne. Sai Allah ke cewa
Nan.
wa ma kaidu fir'auna.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
Wa ma kaidu fir'auna, makircin fir'auna da kulle-kullen shi da yake shiryawa bai kasance ba a komai illa fi tabab, sai a hallaka. At-tabab shine hallaka. Shi yasa aka ce tabbat yada tabbat, kaga tabab kenan koko? A wani wuri yake cewa wa ma zaduhum ghayra tatbib a suratul hudi ko? Gumakan nan ba su ƙara ma mabiyansu komi ba sai hallaka. To haka makircin fir'auna, duk abin da ya kulla ba abin da ya ƙara mishi sai hallaka. Sai Allah ke cewa
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Sai shi ma wannan mutum yanzu kaga fada ce ta rikici.
Muƙabala.
Idan yayi magana yayi magana, sai fir'auna ya tashi yayi magana yayi magana, shi ma sai tashi ya rushe maganar fir'auna.
Gaskiya ne.
Wa qala alladhi amana, sai wannan wanda ya imani. Kaga a can da ai an ce ya katubi imani ko? To yanzu anan A bayyane ke ko a fili yake?
Ya bayyana kayan shi. A bayyane yake.
Ya zama a bayyane.
Ƙwarai ka.
Domin in imani yayi imani, baka iya yin shuru ana ɓanna sai kayi magana. Yadda ka san ana tsikara ka, wallahi za ka jin ana saban Allah ba ka jin daɗi. Amma in kaga ana saban Allah kana jin daɗi, to tuhumanci imaninka, akwai mugunta a wurinka, maƙetaci ne kai. Wa qala allazi amana, sai wannan wanda ya imanin ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ahadikum wallahi ittabi'uni, kubini, ku rabi da fir'auna, ahadikum sabila rashad, in dora ku hanya ta shiriya. Ba fir'auna ba ce ma arakum illa ma ara, ban ga ba komai ba komai nake nan ba sai abinda na fahimto na gano, kuma mai alheri ne.
Kuma
Wa ma ahadakum illa sabila rashad, ban dora ku kan komai sai kan hanyar shiriya. Sai ce kar ku bi fir'auna, ku bi ni, ni zan dora ku kan hanyar shiriya. Fir'auna hanya bata ke dora. Sai me ya faru?
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Wa inna la Yace ya qaumi, ya ku mutane na, innama hadhihi alhayatu dunya, kada duniya da dukiyar duniya da mulkin duniya ya ruɗe ku riƙa ganin idan mai akwai yayi magana zance ya ƙare, shine ƙarshen magana. Idan mai mulki yayi magana babu wani wanda ya kai shi dole. Yace ina, innama hadhihi alhayatu dunya mata'un, wannan rayuwar duniya dukkan ta da kake gani gaba ɗayanta aka miƙa ma mutum ɗaya, matsayin mata'un take, ɗan wani jin daɗi, ya tamatta'u biha qalilan, zai ji daɗi da ita ne a ɗan lokaci yankakke.
Baka yin shekara 100, 100, 50, 80, 200, yanzu ban ma mai 200. To mu barka kai 1000 ma, akwai wanda suka yi 1000 yau suna ina? Ko kabarin su ba ma gani, babu su. Haka ne ko? Sun matan qadiu, sannan duniya kuma he ta yanke, wata zuri ta gushe, a waye gari babu ita. Dan me za ku bata halin ku, rayuwarku da dukiyarku da zama da al'amuran ku, abin da ku nema abin da zai lalace ya kare? Sai ce wa inna daral akhirata, haƙiƙa gidan lahira, yana nihin aljanna.
Hiya darul
Hiya darul qarar, shine gida na dawwama. Wai ai al-istiqrar, wanda za a dawwama a cikin shi, wal khulud, a samu nutsuwa dindindin. Wa muradi biddaril akhirati, abin da yake nihi da gidan lahira shine aljanna ko wuta. Idan ka samu kanka a aljanna, nan ne gidan dawwama. Idan ka samu kanka a wuta, nan ne gidan dawwama. Ina ne gidan dawwama dindindin kenan? Lahira. Dan a lahira ne za a nuna ma gidanka a wuta ko aljanna. Amma nan duniya, dan an baka duniya, wasa ne ake maka. Ba Abril ya kama? Ai a Faransanci ana wani abu wasan da Abril ko ya wurin nan can banza, sai kun ɗauka aka ji a ce a'a, wasan ƙarya Abril ne, wai a arnancin arna, wai a watan Abril an halatta wata ƙarya. So wallahi in aka baka arziki a duniya da mulki, yadda ka san wannan wasan na Abril haka yake. Za a wayi gari idan da za a nuna ma wanda suka san ka, su tono kabarinka, su gaggawar ka, na rantsi da Allah, kuma a ce sun san ka lokacin da ka taho, za a rantsar da kai ana miƙa ma sandan mulki. An ba su dodin ƙasashen waje suna zamne, wane ne suna zamne, shugabannin ƙasashe suna zamne, ka sha ado ana nuna ka, wallahi ɗauka za a yi duniya tana taɓa maka, kana barazana kada zai ido, ɗauka za a yi wata ran idan da za a bari ba shekara 200 a gas ka tsufa ko baka mutu ba, wallahi aka ɗauka da ce yanzu wannan shine wani, kai kankan aka nuna maka hoton ka sai ka riga kuka. Ashe ba gidan dawwama ba ko? In an baka arziki, arzikin bai dawwama, mai arzikin bai dawwama, mulkin bai dawwama, wanda ake mulkin ba su dawwama, shi ne mulkin bai dawwama, ƙasar ba ta dawwama. Gaba ɗaya ma ana yi, ana mutuwa, ana aihuwa, sai an kai ga an yi busa gaba ɗaya ma Allah ce kai duniya na a tashi ya isa haka, kowa ya dawo nan gaban Allah a ji me aka yi, faɗi wadda ka yi, inda za a kai ka a kai ka.
Ƙwarai.
Yanzu gara a ke gidan dawwama, ko dai aljanna ka dawwama, Allah sa muna ciki, ko kuma wuta a dawwama, Allah tsare mu.
Amin, amin. Allah tsare mu.
Sai Allah ke cewa
من عمل صالحا فلا من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Dan haka ya ce masa shi gidan lahira shine dawwamamme, baya karewa.
Man amala sayyi.
Shi yasa ce man amila sayyi'atan, duk wanda a nan duniya dan wurin zaman da ba a yin shekara 100 wuri ne na a wuce. Wallahi duniya da kake ganin ta, yadda ka san kamar yadda manzon Allah ya kwatanta ta, ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. A duniya ka zamanto kamar bako. Bako idan ka je gari zai je ya gaida su, ya zumunci, ya dawo. Yana wani sakewa ya zama irin ɗan gari. To haka ake so ka zama a duniya, yadda ka san baƙunta ka zo don wucewa za ka yi, ba ka san ba lokacin wucewa. Sai ce au abir sabili, ko kuma ka zamanto kamar mai ƙetare kwalta. Idan za ka ƙetare titi, yanzu ka je tsakar titin ka ajiye kayan ka, ka yi shimfiɗa ka sake ka wannan ƙoƙari kake ka wuce ko? To haka duniya da ka zan ƙetare titi haka take. Duk abin da ka samu a cikin ta, duk ƙarfin ka dai rayuwarka, wallahi idan ta wuce, dan ka shekara 100 a duniya, in mutuwa ta zo wannan shekara in kamar ba a yi su ba. Babu wani abin da za ka mora a cikin su banda imani. Shi yasa ake so ka gyara. To duk wanda a nan duniya shi sai ya ɗauki wannan wurin da aka zo na jarrabawa, ku je a jarraba ku wuce, sai ka ɗauki nan ne wurin dawwama, sai ka tare kayanka a ciki, komun ka dannan, Ka tara a nan baka yi ba komi dan lahira, sai aka ce to wani a wuce, a wuce, a wuce, kuma ba a ɗaukan kaya, ka bar ta a nan, kaya asarar zama. Shi yasa ake cewa man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata aiki mummuna, ya ani yana nufin ashirk, wanda ya aikata shirka, fala yujza illa misliha, ba a sakanta mishi da komi sai kwatankwacin abin da yayi. Wa huwa al'azabu, shine azaba da za a ma mai shirka. Ai shirka wulakanci, kai ma dole a maka wulakanci. Amma wa man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, Ibn Abbas zai ce abin da ake nihi da aiki na ƙwarai shine la ilaha illallah, ya aiki da ita. Wa huwa mu'min, ay musaddiqun bi qalbihi, da ya ce la ilaha illallah sai aka kulle abin da imani, yana da imani, shine yana mai gaskantawa da mi da zuciyarsa. Lillahi, yana gaskanta Allah, wali anbiya illahi, yana gaskanta annabawan Allah. Sai ce fa ulaika, ire-iren waɗannan, yadkhuluna aljannata, za a shigar da su gidan aljanna ko gidaddajin aljanna, a ba su masabkayya a gidan aljanna. Yurzaquna fiha, za a arzitar da su, a ciyar da su da duk abin da suke so zai same su a cikin aljanna, bi gairi hisab, ba tare ba ma da lissafi ba. A ma cewa in an ce a kawo, ba a ce a kawo kaza, sai dai a kawo kawai. Misali a ce a kawo tan kaza, an wuce magana kidayawa. Idan za a kawo ma dan aljanna abu kawai kawowa ake, ba lissafi. Sai Allah ke cewa mi?
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Allah akbar.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم. وأنا
Ad'ukum.
وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Wa ya qaumi, wannan bawan Allah ce ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati.
Sai ban Allah.
Menene yake samun ku ina kiran ku ga hanyar tsira, ga hanyar da za ku samu gafara, ga hanyar da asirin ku zai nufi duniya da lahira, ce hanyar tauhidi. Amma wata da'unani ila nari, ko kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Me ya same ku haka? Ni ina kiran ku ahadikum ila sabilir rashad, in shiryar da ku hanya ta shiriya, in dora ku hanya ta shiriya, ku kuma kuna kira na sabilar gayi, hanya hallaka, wanda aqibatuhu annar, ƙarshen hanyar maƙurar wuta. Wa kanu da'uhu, suna kiran shi ila wannan itiba'ihi, akan cewa su ya baro kowa ya zo ya bi Fir'auna. Shi kuma na cewa su zo su baro kowa su ba Allah. Tad'una ni, ku kuna kira na ne li akfura billahi, in kafirce ma Allah, in yi imani da wani ba Allah ba, wa ushrika bihi, kuma in hada Allah da wani, in da Fir'auna, in bauta ma Fir'auna ko wani gunki.
Ma laysa li.
Ma laysa li bihi ilmun, abin da babu wani ilimi da ya zo duk duniya ba a taɓa yin ilimin shirka. Duk inda kaga shirka jahiliya ce, duk inda kaga shirka jahiliya ce. Sai dai akwai wani abu na shaida yana ma abu mai muni suna mai kyau, ko abun banza ya mishi suna kyakkyawa. Wannan ɗabi'a shi ce don ya ji hankalin mutane. Jahiliya ce, amma sai a ce mata zamani, ilimi, wayewa. Inda za ka kalli abin a haƙiƙa ba wayewa ba ce, hauka ne, kuma ba ilimi ba ne, jahilci, don ban makarantar da ake karanto wannan abu.
Titi kawai.
Tsiya ce.
Gaskiya.
Yanzu misali, mutumin da yake damuwa da jin dandalin soyayya, a gaya mashi yadda zai iya soyayya, ba ba ta lokaci ba ne ki. Kai ka gama karatu, ka je ka sayi littafi kaza, ka sayi littafi kaza, ka soya ko? Sai ka ga tantabara shi ba ɗan lakwal ba ne, in mata shi ta mutu bai aure.
Uban soyayya.
Dan saboda tsaba amur, shi wa ya koya mishi? Karan da magaran daga nan sai ya tafi dogo.
Dadigis ba.
Dadigis. Soyayya ce, shi kuma wace lakwal yayi? Dage idan haki ya taɓa matan sai ya kakkarye hakin, an yi rigima da shi a wurin.
Saboda tsabar soyayya ina yi lakwal. Kaga ashe ba abin da ba abin karatu bai ba kanka wahala ne kake. Wahala ce kake. Bata maka lokaci da ake a mintunan ka dan ka saurari sharri ka saurari alheri. Sai aka kira wannan abin wai 'yan zamani ne wayayyu. To jahiliya ce aka ɗauko aka ɓata lokacinka. Yanzu in kai aiki da ita ka koma jahili. Yanzu duk rayuwar da muke aiko san in kuka kalle ta, su yanzu waɗannan da masu demokuraɗiyya ba. Cewa suke demokuraɗiyyar nan wani abu ne na ilimi aka je aka gano. Wallahi ba ilimi ba ne. Banza, an yi shekara nawa ma da sanin wannan abin, jahilai ne suka yi shi. Kuma ita kanta asalinta ai da aka kiranta ai ba sunanta ba. Wannan da aka sa mata durwa menene dokokin hankali, ai da can sai da aka sa mata dokokin jahiliya. Sai aka ce wannan za a sa ta mata muni, a sa mata dokokin hankali. To ƴan ƙwaya ne da ƴan daba da ƴan zanga-zanga suke da hankali suka yi doka? Kai ka yarda hankali a wurin ƴan iska? Kaga ba doka hankali ba ce, dokar shi hankali ce. To da haka nan ana kiran ku zuwa ga Allah, ku kuya kira na zuwa ga in bauta ma wani Allah. Wa ana ad'ukum, ni kuma ina kiran ku ila al-azizul gaffar, zuwa ga buwayayye da sai ya fi ƙarfin kowa, ya kashe kowa, ya zama na shi ɗaya. Sai ya tsofar da kowa, ya buwaye ka, ya mallaka maka tsufa ba yadda za ka yi. Ya mallaka maka rashin lafiya dole ka yi. Ya mallaka maka sai ka ci abinci, ya mallaka maka sai ka yi kashi, ya mallaka maka sai ka sha ruwa, ya mallaka maka sai ka yi fitsari. Duk wannan ba wahala bace ake baka. Gagara ka ce kana da ikon ka ce ba za ka sha ba ko ba za ka ci ba?
Wane kai?
Ba ka da. To amma ni ina kiran ku ilal azib, zuwa ga Allah al-azizu mabuwayi, al-gaffaru mai yawan gafarta ma bayi. Sai Allah ke cewa
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
La jarama, tabbas haƙiƙa, anna ma tad'una na abin nan da kuke kira na ni in bauta mihi na gumaka da wani Allah wanda ba Allah ba, kowaye shi.
Laysa lahu
Laysa lahu da'awatun fi dunya wala fil akhirah.
duniya
Bai isa bai amsa addu'a mai addu'a ya biya buƙata a duniya ko a lahira. Kuma bai cancanta da ba a roƙe shi dan bai da abin da zai ba da. Ko yana da shi saboda Allah?
A'a.
Yanzu kai haka ka je wurin gunki kana a bani arziki, a bani shanu, shi bai da saniya ko ɗaya. Kila kai kana da ɗaya kana neman ƙari, kana da kanti, kana ka ciniki kake so, shi bai da kantin, sandararren ice. Hauka kake ko ba hauka kake?
Hauka ce.
Masu yin gumaka da dabbobi, ‘yan awaki bunsurai a ce ba an taɓa su ba, su suke kaza, su suke kaza, na aljani ne. Tsakaninka da Allah wannan ɗan akuya yana iya wani abu, kai da shi wani hankali wanda in ka ɗaure shi ba zai iya kunce kan shi. Ha ba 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 wanda in ka kashi aka yanka shi mutane su miya za su yi shi, kai kana ganin Allah kai. Kaga abin bai cancanta ba a bauta mishi, bai dace da uluhiyya ba, bai dace ba ko a hankali bai isa ba a bi shi. Kuma in an roƙe shi ba ya iya badawa ba. Yanzu yau shekaru nawa muna ta ƙoƙarin a taimaka ma ƙasashenmu na masu tasowa mu huta daga matsala. Tsakaninku da Allah mun huta ko muna cikin ta? Sai dai ta ƙaru. Domin kamfanonin da muke da su a Afirka a da, a yanzu akwai su? Wallahi sun mutu. Tsakankanin Najeriya da Nijar kai lissafin kamfanoni suka mutu. A rukunin kamfanoni da ke Sharaɗa, Zone 1 da Zone 2, Zone 2 da Zone 3 a Kano a da akwai kamfani 300. A rukunin Dakata ta ɗaya da ta biyu akwai wajen 150. A rukunin Mundubawa da ina ne da ina ne akwai wasu rukunin na kamfanoni banda wasu sashi, sai da aka wayi gari babu ko ɗaya. A nan Nijar kamfanoni 76 Jori ya bari. Kamfani 76 Jori ɗan Hammani ya bari. Me yasa ya bar mulki?
Wai an zarge shi da cin rashawa da cin hanci. Ji ƙarya! Kun ce wai ya zargi gwamnatin tana da rashawa da cin hanci. Kuma billahi da ƙarya ki. Domin mutum bai isu ko ƙasa a talauce ya karɓe ta daga hannun Turawa. A shekara 13 ya sama mata kamfani har 70 da wani abu, wanda suke sana'anta abubuwa a Nijar ana kaiwa ana saidawa, kuma ka zarge shi da cin hanci. Na waye ci? Sannan ya buɗe bankin Bedaran da miliyan 70. An mushi juyin mulki an tar da miliyar 70 a bankin. Kuma shi kaɗai ne bankin Nijar da Nijar ta mallaka nata na ƙashin kanta. Tun da aka kashe shi babu banki na Nijar, sai dai mu sa hannun jarinmu. Duk bankunan da kuke gani na ƙasar na wasu ƙasashe ne. In sun ci miliyar 1000, to bai huce ba a bar miliyar 50 a miliyan ma 100 ko 10 na biyan ma'aikata, iya aiki da haya za a biya. Sun kwashe kuɗin sun je ƙasarsu. Kuma yadda suke tatsan mu, komi an maida shi banki, ba ka isa ka yi arziki, sun cinye makuɗi. Domin ku tambayi 'yan kwangila, idan aka baka marshi ta miliyan 100, kai kuma mai arziki ne, kana da ajiya a account ɗinka na miliyan 200. Yanzu ana so sai ka kawo shaida kana da wannan kuɗin don kasu ba talakan da bai iya ba. Yanzu menene shaida? Bankin da ka ajiye kuɗi su ce eh, to wannan shaidar da za su baka suna da kashi 1 cikin 100 na kuɗin riba da za ka ci. Su ba sai ka ci riba ba, ran da suka baka, to kuma ran nan za su cire kuɗin a akawun ɗinka tun baka fara ba aiki.
Wasu getsewa.
Su getse, ka ji cuta. Kuma idan suka baka shi jiya, letrantiyan ko wajen ƙarfe 12 na rana, to 12n dare in ta zo kuma sake cirewa, dan an je watan Abril sai su sake cire na watan Abril. Haka za ka raka cire kashi 1 cikin 100 cikin 100 na ribar da za ka ci na kuɗin ba ko na kuɗin aikin, har san da ka ƙare aka biya ka. Kuɗinka ne su baka shaida he da suka da ka biya. Akwai adalci an? To haka duk bankunan nan Nijar take. Ɗaya ɗaya ɗayan namu na Bedaran aka kashe shi. Don wanda ya ce maka Nijar tana da banki, ƙarya yake. Wannan ma banka santarar ɗin ba namu ba, domin banki ne na Faransa, ita ta kawo wasu kayanta ta yi sefar ta take ashewa, ba shi da alaƙa da mu sai makwabtaka. Ba ɗan uwanmu ba ne, ba ɗan uwan shi ba ne, sai dai bashi da ruwa.
Hawa ne.
Idan an ce za a ba mu wani kaza mu yi aiki, to yanzu kuɗin ba su huto ba, tunda ita daga Faransa, in za a ba mu ramci, ai Faransa za a miƙa mu don ita ta ba mu sefa. To ita kun Faransa ba kuɗi za ta ba mu ba haka, sai ta ce to ku je wurin bai siyawo ya ba ku bashi, ya ɗan sa muku ruwa kaɗan, nan kuma za a tura muku kuɗin. To nan sai a turo wannan, me yake suna, tambur, mai yin fasfo ya saya, mai yin karti ya saya, mai biyan ruwa ya saya, mai kaza ya saya, mai kaza ya saya, da binyit da waye da waye da kaza da kaza da kaza, ka liƙa tambur a can, ka liƙa tambur a can. To wannan kuɗin in aka yi ciniki, aka yi ciniki, to shine sai a maida ma bai sai yawo. Kun gane? Sa suka ɗaka shi ɗaka mai cin tuwon daban. Mu ita shi tambur ɗin ba mu ba muke yin shi. Yanzu Nijar mu nan wannan tambur ɗin idan na je Kano na yi minti 10 sai a mini irin shi takicas. Billahi ladi. Amma ba a yarda ba. Sai an yo daga Faransa a turo kuɗin takardun da aka buga shi da kashi sai mun biya. Kuma in aka zo a ce to a saya ma talakawa. To wannan kuɗin da muke saya ana tarawa a ina take da suna Trozar. To shine za a maidawa an biya. Kenan idan da Nijar ta buga takardar ta mata suna ta meƙa mana muka sai saya, za mu haɗa wani kuɗin ko ba? Kenan wannan aikin da aka mana mu talakawa da muka sha ruwa, da zan biya ruwa na sa tambur, ni ne na biya kuɗin aikin na ko ba ni ba ne?
Kai ka biya kanka.
To amma yaka ji mutum ya cewa Ai ni dole ma ku zaɓe ni, ku duba hanyoyin da mauna muku a garin Damagaram, na yi a Tawa, na yi a ina, wake ka saida? Ba abin da ka saida ba, kai ba komai, kuma da mun cancanta dai kayan mu. Allah ta'ala ya samu dace. Dan haka nan ba su da wata alaka da a kira su ga Allah su amsa. Menene ƙarshen aya?
وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Wa anna maraddana, lalle makoman mu, ila Allah, zuwa ga Allah ne dukan mu, kowa da wanda yarda wanda bai yarda sai ya koma ga Allah. Wa annal musrifina, lalle su mabannata kuma ashabun nar, su ne yan wuta. Allah tsare mu da shiga wuta. Lokaci yayi. Allah ta'ala ya samu dace.
Na'am.
Allah shi karɓa mana. Allah shi gafarta mana. Allah ka zamanar da mu lafiya. Allah ka zamanar da ƙasar mu lafiya. Allah ka sama mana da aikin yi. Allah ka dawo da tattalin arzikin mu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka gafarta mana. Allah ka sa mu cika da imani. Dukkanin waɗanda suke taimakon addini, Allah ka taimake su. Waɗanda ba sa taimakon, Allah ka ba su ikon taimakawa. Waɗanda suke neman rusa su, Allah ka mana maganin su. Allah ka kame su, ka hana su. Ya Allah, idan suna da wata manufa mummuna, Allah ka hana su yin ta. In masu shiriwa ne, ka shiryar da su. Wanda ba su shiriwa, Allah ka mana maganin su. Ya Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.